Gaisuwa. Eh, suna nan.
To yayi, tsayanin. Eh, Reza nan zai taro duka. To yayi, yayi. Reza.
Mai gida.
Ka iske kyaure can.
An gama.
A tabbatar an kula sosai.
An gama.
Yawa. Zarge.
Mai gida.
Kai, ina ganin ka zabga nan haka. Kana ji?
An gama.
Shuta.
Na mai gida.
Ina ganin kai da kai za mu bi nan.
Ina kama ta tsiranta zan, mai gida.
To mu je.
Wannan matar ba don Ogage Zago ya ce a kawo ta da rai ba, da na ɓille mata kai walla.
Reza. Ya kai kwana ina ji da su. Ina. Reza.
Akwai matsala.
Kyaure. Ina ajiyar?
Mai gida Gizago, akwai matsala.
Reza, wace irin matsala?
Sun yi wuluk.
Ban gane sun yi wulik ba. Kyaure!
Mai gida Gizago.
Ban fahimci batun ba.
Gaskiya kenan.
Reza!
Gida Gizago.
Kun aikata babban kuskure. Wannan shine hukuncin da wanda ya aikata ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Shine hukuncinsa. Reza!
Mai gida Gizago.
Dalilin haka ba na yafiya ga wanda ya aikata babban laifi irin wannan. Reza!
Mai gida Gizago.
Ina son a bazu cikin dajin nan. Duk inda arnan nan suke a kamo min sai a kawo su. Amma ka riƙe da kyau, a raye nake son a kawo su.
An gama.
Komai gaggawan asara sai ta jira samu.
Na sani da kai na ba wannan aiki da haka ba ta faru ba. Ya yi kyau. Zabge!
Mai gida!
Wannan irin hukuncin da nake ma wanda ya samu kuskure akan aikin da na sashi. Wannan ya zama darasi a gare ku. Idan ka kuskure irin wannan ta sake faruwa, za ka bi hanyar da ɗaure bi.
Na gode.
Assalamu alaikum. Sannu da zuwa, lafiya?
Na lafiya.
Lafiya lau, sannu da zuwa.
Yawwa. Da Allah za mu iya ganin DG?
Ok, wa za a ce mishi?
Eh to, mu baki ne daga restaurant Malibero, muke son mu gane shi.
Ok, minti guda. Oui, monsieur le DG. Akwai wanda suke son ganin ku. Ok, to. To, bismillah.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Barka dai. Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Sannun ku gida, bismillah ku. Ai, lafiya lau wallahi. Bismillah ku, bismillah ku. Sannun ku da zuwa. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Kuma da la gajiya.
Ba gajiya.
Masha Allah.
Ya aiki?
A lafiya lau. Aiki da dama.
Da farko dai sunana Ali Musa.
Masha Allah.
Wannan abokiyar aiki na ce Hauwa Ibrahim.
Madalla.
Mun zo ne daga restaurant Malibero.
Mun yi godiya ƙwarai. Kuma muna muku marhaban da sunan wannan kamfani namu na Bagazam.
Masha Allah.
Madalla.
To, abin da yake tafe da mu dai shine mun zo ne mu ƙulla cinikayya tsakaninmu da ku, ganin yadda kamfanin ku ya shahara wajen ba da kaji masu kyau da ƙwai ingantacce da lafiyayyen kihi.
Gaskiya mun ji daɗin wannan bayani naku. Kuma babu abin da za mu ce a nan sai dai mu yi godiya kuma mu roƙi Allah ya sa wannan alaƙa da za mu ƙulla tsakaninmu ya kasance alaƙa ce wanda kowa zai ci more shi.
Amin ya Allah, Monsieur le DG. Allah ya sa za mu ci ribar sauƙin da kuke yi wa abokan cinikayyarku. Kamar yadda muke jin ana yabon kamfaninku sosai. Insha Allah, yadda muka tattauna da ku, za mu je mu sanar da shugabanninmu, za mu dawo mu sa hannu akan wannan yarjejeniya.
Alhamdulillah, lalle uwar gida wannan abu ya yi kyau.
Kuma ina mai baku tabbacin cewa da duk wani abin da ya kamata a yi na sauwaƙa muku, to insha Allahu za a yi shi.
Godiya muke.
Godiya muke.
Kuma wannan abu ba abin damuwa ba ne. In Allah ya so, komi zai tafi daidai. Kuma mu roƙi Allah ya gwada mana wannan rana da za a zo mu sa hannu cikin wannan takarda. Kuma in Allah ya so ma yarda, zan sa a huddo wata takarda wadda za ta nuna farashinmu da za mu yi don kowa ya amfana da wannan abu. Ina zuwa ma. Alo, oui. Yawwa, ki shigo ciki, ina son miki magana. Na'am, merci. Insha Allahu, in Allah ya so yarda, wannan abu kowa zai ci more shi. Insha Allah. Amin, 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 na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji. A kai. Salamu alaikum.
Saboda Sannu.
Barka, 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 muna lafiya. Barka, lafiya lau. Barka, Alhaji, barka. Muna lafiya ko?
Agogo sarkin aiki.
To, bismillah. Bismillah.
To, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Ya Allah.
Madalla, madalla, madalla. Ba dai kuna lafiya ba?
A lafiya lau.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya ta hanya kuma?
Sai godiya.
A to, masha Allah.
Masha Allah.
Ya zafi?
Zafi, waje dai akwai shi kam.
Kuna cikin sanyi, kuna cikin ni'ima.
Sanyi.
Cikin ni'ima.
Okay. Chef de cabinet.
Alhaji Wuri.
Mai girma minista muke so mu gani mana.
Ok. Alhaji, ba wai laifi ba ne, amma wai kuna da rendez-vous da shi ne?
Ye?
Al'umma maza da mata, albishirinku, musamman masu buƙatar yin bulaguro cikin motoci na alfarma. Shahararren kamfanin jigilar fasinjan nan na ƙasar Nijar, wato Sonitrav, ke muku albishir da zawon motoci samfarin VIP na kamfanin Sonitrav. Motoci na musamman masu tsari na musamman domin farin cikin masu bulaguro. Za ku samu damar yin bulaguro a wannan motoci VIP na kamfanin Sonitrav daga ranar 15 ga watan Juin shekara ta 2024. Niamey Agadez Niamey, Niamey Zinder Niamey, tare da yada zango a birnin Maradi. Kamfanin Sonitrav, domin farin cikin abokan ciniki, ya sauƙaƙa farashin shiga wannan motoci na alfarma. Akwai sauƙi na musamman a tsawon sati 2, misali Niamey Agadez za ku biya jika 26 madadin jika 28. Niamey Zinder za ku biya jika 16 madadin jika 18. Niamey Maradi za ku biya jika 13 madadin jika 14. Ku yi amfani da motoci samfarin VIP na kamfanin Sonitrav masu daidai da zamani.